إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Daren Alhamis 23, daren 23 watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, daidai da 22 ga watan 1 shekara 2025. Insha Allah wannan shine ƙasar 646 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadithi da ake da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wasalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Wadda Darul Hadis makanta ce da Malam Albani gina domin da awarsa, da fatan Allah ida nufin malam, Allah kuma ka jikan malamin, kuma Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka shige mana gaba. To, an ba manta bana babu fardi zakatul fitr anan muka kwana, babun da ke bayanin farlancin zakar kono, zakar fidda kai. Ba na ce da zakar kono ko ce da ta zakar fidda kai, shine abin da ake fitarwa a ba da sadaka bayan an gama azumi, to ranar sallah kenan. Mun bayanin abin da ake bato. Malam Muhammad Ibn Ali Adam Ethiopi mai sharhin wannan Muslim da muke bi ya fi da wasu mas'aloli da mun fafaɗe su, amma don ake muna so mai somarinsa a guguje. Na farko ce almas'alatu thalitha, bayan takharijin hadisin cewa muttafaqun alaihi ko, sai ce mas'ala ta uku fil kalami ala ziyadati min almuslimina. Mun tattauna cewa wannan ƙarin da zo a cikin ruwa hadisin Muslim ɗin nan, da yawan marwatan hadisin ba su roto da musulmi na ba, inda annabi yake cewa wato ita zakar kono sa'an min sha'irin aw sa'an min ala kulli hurrin aw abdin dhakarin aw unsa, sai ce minal muslimina. To sauran da yawa ba su roto da wannan ƙarin minal muslimina ba, amma ya tabbata shi ma ya kawo. Sannan ba musulmin kaɗai kawo wannan ƙarin ba, sai hukunta kenan zakar kono tana kan waye? Tana kan musulmi, ba ta akan kafiri, kamar yadda wasu ka tattauna cewa har akan kafiri tana nan, a babu ita sai akan musulmi kawai. Mas'ala ta gaba inda malai ya ce al-mas'alatu rabi'a fi aqwal ahli ilmi fi hukmi sadaqatil fitr, game da tattauna me hukuncin zakar kono, wajibi ce ko mustahabi, ma'ana ko sunna ne. Abinda muka ji cewa farada, tunda annabi ya falta ba wani karatu zai canza shi daga wajabcin nan, wajibi ne ita zakar kono matuƙar Allah ya ba da. Almas'alatu khamisa, ta biyar da ya tattauna sai ce lam yuqayyid fil hadisi iftiradi zakatul fitr bil yasari. A cikin zakar kono annabi falanta bai ce sai mai shi ba, ina fatan fahimta, ba ce sai mai kuɗi ba, ba kamar zakar naira ba ne da dala da zina da azurfa. A'a, zakka ce da talaka da mai kuɗi, duk wanda ya noma da yake zai wannan zakka din. Malaki ta lakin labudda min qudra ala zalika. Sai dai duk da muka je cewa ba a ce sai talaka sai mai kuɗi zai yi ba, kenan har talaka zai yi. To amma wanda bai da iko talakan fa, shi ne malaki ce to lakin labudda min qudrati ala zalika, ba makawa sai in ya zama da iko. Lima ulama min qawaid al'ama, saboda abin da ka sani ka'idoji na gaba ɗaya, Wa qala Ibn Munzir ajma'u ala alla shay ala man la shay lahu. Ibn Munzir ce to ai malamai sun ijma'i akan cewa babu komai akan wanda ba shi da komai. Ina fata kun gane. To yanzu me saura kenan akan wannan tattaunawar? Shine zakkar kono tana kan har talaka. Wani irin talaka? Suka ce wanda ya ci abincin gidan shi safe da rana zai ishe shi, sannan kuma yana da rara, to zakkar kono tana akan shi. Kun gane? In dai kana da abin da aka ci yau wuninka gaba ɗaya, to sauran za ka ɗauka ka ba wanda kuma bai kai ka ba. Wasu talakawan suna wani abu, ya kamo nan, ya kamo nan, ya kamo nan, ya kamo nan, sai ya tattara ta da buhu, kuma shi ba zai fitar ba. Idan ko da baka da kuɗin da ka siya, kafin gari ya waye ko wayo gari sai ya zama gashi Allah ya baka har ka tara buhu ko rabin buhu, ya zama kuma ya fi ƙarfin abinci gidanka nan wannan lokacin, to akwai zakka kono a kanka, kai ma sai ka duba ka ba wani. Kun ga da wannan hanyar kenan za a waye gari kamar da Malik faɗa cewa za a ga ranar sallah ba za a samu wani gida ba kenan da bai samu abin da ya ci ba kenan. Ba za a ci kenan ana sallah ba, ga wani shi ma musulmi ne ya azumi ya sallah ba da abin zai ci, saboda mai kuɗi ya bar, talaka ya bar. Kaga kenan abin zai kai haka wajen talaka fitik kenan, shi ma ya sa mai. To kako bai kamata kai talaka da aka ba kai kuma ka ce ka hana wani ba. Jama'a kun gane? Wannan shine dabit na wajabcin ita zakka kono, shine in dai kana da shi abincin ranarka da na daranka saura ya saura, to kai ma ɗin ka sani zakka ta kono ta wajaba a kanka. Wanda suke cewa sai mai wadata, an tambaye to in ka ce sai mai wadata, annaba faɗi hikimar zakka kono. Daga cikin hikimar shine mene? Tuhura lissa'imina. Zai zama ita zakka kono da zama tsarki ne ga mene? Masu azumi, minar rafasi wallagawi, na yasasshen magana da kai azuminka da kuma dai kwarkwasa da sauran abin da kai. Shin talaka ba waɗannan abin a kan shi sai masu kuɗi kenan? Ko talaka bai buƙatar ɗuhura minar rafasi wallagawi wa kaza wa kaza? Yana buƙata ko? To inda yana shi ya bayar, zai zama zakka gare shi, tsarki a gare shi, a tsarkake shi daga wancan laifuka ɗin. In bai da shi, yana da shi ya hana, kaga ba zai samu wannan falalar ba. Dama don ba zakka kono ana tunanin cewa mene? A wasa'a ga talakawa, sannan yana fatan Allah ya mai kafarar laifukan da ya a cikin azumi din. To kai kuma kan ka ki barawa. Da haka suka ce wannan hukuncin bai shafi masu kuɗi ba, a'a, ba ma'ana ba masu kuɗi kaɗai ba, har kai talaka zaka ɗauka ka ba don ka samu ɗuhura min rafathi wal lagawi da sauran sauran abubuwa ɗin. Allah kiyaye. Al-mas'alatu sadisa, na shida ce fi ikhtilaf ahli ilmi fi ijabi zakatul fitri alal mamluki. Ma'ana sabanin malamai game da zakar kono, shin ta zama wajibi akan bawa ko bawa bata zama wajibi akan shi ba? Kun fahimta? To yanzu wannan hadisi makaranta za mu ga cewa ai ya bayyana cewa annabi ya kira mene? Ya kira bawa. Ina fatan fahimci wannan abin. Don haka bawa akwai zakar kono a kan shi, amma waye zai fitar da zakar kono ɗin? To malamai suka ce wanda ya fitar da zakar kono ɗin shine mai gidansa, shine zai fitar masa, domin da shi da abin da ya mallaka duka na waye? Duka na mai gidan ne. Jama'a kun gane? To mai gidan bayin kala-kala ne. Idan kana da bawa da baya nan ya yi tafiya, nan ma suka ce akwai zakar kono a kanka, za ka fitar masa. Akwai wani bawan shi kuma mukatab ne, wanda ka rubuta mai fansa ya kawo kuɗi da zai ƙwanci kansa. Yanzu mai ya baka kuɗi saura bai wuce 100,000 ya sallame ka ya zama ɗa ba, ga kuma zakar kono ta zo, ya za a kenan? Waye zai zakar, shi ne ko kai? Waye zai zakar? Eh? To a duba Malam Jibrin. Malam Jibrin ya ce sai an duba, to a duba gani. Har yanzu ai bawanka ne. Ina fata mun fahimci wannan abin. Da haka kai zaka fita mai shi mukatab, kai zaka duba mai shi, kai zaka fitan masa. To akwai wanda ba ka siye shi na maka hidima ba ne, Kasuwar bayi kake zuwa ka siya, ka je ka sayo da gobe, sai kawai ga da bayi guda 20 a gidanka, ba ka riga ka siyar ba. To waye zai masa zakka kono kenan? Eh? Akan mene? Mai gidan shi zai wannan zakka konon har yanzu kenan. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Sai dai in akwai kafirai a ciki fa, musulmai da kafirai ne, ko kuma bawan kafiri ne. Kaga mun bayani shi ne ƙarin ma'anar ziyada min musulmi, shi babu zakka ko babu zakka akan wannan bawa wanda yake ba musulmi ba. Haka nan bawan da ya zama mushtarak, mutum biyu ke da shi, ya za da wannan zakka shi kenan, ko sama da guda biyu kuma. Shine cewa minha al-abdul mushtarak bayna ithnaini wal jumhur anna al-fitrata alaihima. Malamai suka ce su za su haɗa su kawo, in sun fi mutum biyu sun kai su 10, haka za a haɗa a kawo a fidda zakka ko nan wannan bawa ɗin da yake mushtarak ɗin. Wannan su ne misali suka shafi bawa kenan game da zakka konansa, kamar da malai kawo insha Allah ta'ala. Allah samu dace. Sun tattauna mace, matar kawai zai fitar mata zakka. Zancen gaskiya shine mafi gata shine miji shine zai fidda zakar matarsa. Duk da wasu malaman suna gan cewa ko shi Malam Ali Adam ya tafi akan cewa wai ita za ta fitar a cikin dukiyarta sai dan ba ta da shi. Mas'ala ta goma yi magana game da saɓanin wani game da wajabcin zakar kono akan kafiri. Mun gabatar cewa babu zakar kono akan kafiri. Sannan muka yi bayani mas'ala ta 11 fi ikhtilafi al-ilmi fi miqdaril mukhraj fi zakatul fitr, gwargwadon abin da a fitar a zakar kono. Mun yi bayani cewa abin da a fitar shine mene? Sa'i guda ɗaya. Sai dai in ya zama menene, idan ya zama alkama ce, wannan sai mutum ya ba da mene? Rabin sa'i. Yawan kun gane kenan. Wasu kuma suna ganin cewa duk abinci ya zo mai tsada a saman abincin mutanen gari za a iya ba da rabin sa. Amma mun waye gari mu yanzu shinkafa ta zama ita ce ma abincin garin. Inda da ne yadda masara a shinkafa sai gidan wani da wani, za a iya ba da fatawa cewa mene? A ba da rabin sa'i na shinkafa. Amma shinkafa ita ce abincin kawai. Na'am, Kanawi.
Malam, ita ma wajen ɓangaren zakka da aka ba da ya hau
Ban ji ba fa?
Wajen zakka ɓangaren zakka ne wanda ake fidda kan dukiyarka, ita ma wajen ɗaya ne.
Wala ban fahimci tambayar shi ba jama'a. Wai ka san ba Kano ne malam, ba Hausa.
Idan mutum na da dukiya ya aji, sai zakka ya hau kan dukiyar. Wato ko ya fi mai garin yanda wajabcin wannan ya hau kan dukiya na fitar da wannan zakka ɗin nan, ita ma zakkar kono wannan ake sa masa.
Mutum ya mutu?
Eh.
Ma'ana ya yi azumi
Eh.
sai ya rasu.
Yawwa.
Eh, salaf suna fitar mashi. Mutumin da ya azumi sai ya rasu kuma bai samu ya zaka kwaro, ana fitar mashi din. Eh, insha Allah. Allah samu dace. Na'am.
Mutum ya fidda zakka sa'i da ake magana, sai ya yi ko sai ya je wancan da ake awon tiya ko wasu na shafewa.
Awo dai aka ce abin da ake cewa awo shine a cika mudu kawai shikenan. Wannan shafan ban san asalin shi ba. Ina fatan fahimci wannan abin. Abin da aka ce awo shine cika mudu. Auful kaila wal mizan. Allah samu dace. Na'am.
Malam, kamar yadda aka ce idan kana da yara da yawa wanda za ka ciyar da su. To ya zamana kana da abin da za ka ciyar da yara. To amma abin da ya rage ɗin kana da misali yara 10, amma iyakar mudu yara 10 kawai za ka iya fitar ma a shekara. Ya za ka yi ragowar duka za a bi ka bashi ne ko za ka?
Ba bashi. Ai Ibn Munzir muka ji ya ce la shay ala man la shay alahu. Shine abin la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Yanzu ka auna sai zama ga abin da ku ci, amma yanzu bai wuce mutum biyu ba. Ragowar za a iya barwa kuma ku 10 ne a gidan. Sai da kai da matar sai ku fitar da naku. A ya kai mutum biyar sai a fitar da adadin waɗanda ake da hali. Wannan kuma ba Allah ba zai kama ka akan sauran wannan abun ba. Wannan ƙa'ida tana da matuƙar muhimmanci, la yukallifu Allahu nafsan Illa wus'aha, cewa duk abin da baka da iko akan shi Allah bai wajabta maka shi. Ina fatan fahimta. Da yau mu akwai wanda bai taɓa zakka kuɗi a cikin mu nan ba. Sai ka ce dole sai ka yi lokacin zakka yi? Malam Suleimanu, wani ma bai taɓa zakar noma ba, to bai ma noma ballanta na yi zakar. Shine la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, sai abin da shine suke cewa ƙa'ida al-qudratu manadu taklif. Iko akan abu shi ke jawo maka a kallafa maka abin. Shi sa talakan da bai da komai fa, to shi ma babu komai a kansa. Allah kuma zai yafe mashi insha Allah. Na'am. Na'am.
Ana gafarta malam.
Amin.
Satin da ya wuce mun ɗan yi karatu a wannan babu.
Eh.
Muna ɗan tattaunawa da wani haka.
Na'am.
Sai yake ce min shi mahaifinsu yana ofis na gwamnati. Shi kuma yanzu ya yi aure, yana da wajen karan kanshi, yana da 'ya'ya kusan guda 10.
Na'am.
Kuma shi yanzu kamar yana da nauyin wasu da yake fitar musu.
Na'am.
Yaya matsayin fitar da shi a gidan iyayen shi?
A sai stopping na gidan iyayen nashi. Sai je ga wato yanzu na zama ina da iyali ne ina fitarwa, sai dai a fitarwa ƙannena. Eh mana. Ka fahimta? Idan kuma uban ba zai fahimta ba, zai ga irin yaran ne, wato wuyan ka yi ƙarfi kenan ko? Har kai arzikin da aka ce ba za a fitar maka ba. Ina ba dan fahimta. Ka san akwai tsofaffi masu wannan darun, ko ba haka ba? Sai a ci gaba da yi, sai a ci gaba, shi kuma ci fitar da nashi ƴaƴan. Shi baban shi ya fitar mashi. Mu ma haka har muka girma babanmu na fitar mana, har da auren mu fitar mana yake yi. In aka tashi dukkan mu muna da wajen mu 40, duk sai an fidda namu. To ka ga ba ka je ka ce baba gaskiya yanzu a abin nan ba. Eh, sai ya danganta irin fahimtar da kuke tsakaninku da shi. Ka san manyan suna da abu, ana ban labarin wani mai kuɗin gaske a ƙasar nan. Akwai wani mai gidan shi yana nan, shi ma mai kuɗi a gefe. In ga irin ɗan yadi na farin nan suke sawa a Kano. Irin suna za ga wani ɗan shago haka kaman ba komai, sai ƴan tukwane ɗan buta. Suna nan da kuɗin tsiya irin waɗannan mutanen. Ba ku gane irinsu ba ko? In kana shiga Kano za ka gansu, za ka gansu irin kaman komai ya ƙare ɗin nan. Wannan akwai kuɗi a wajensu. Wallahi talla. Amma in aka zo fa sai ya zakka, sai ya kwashi zakkar nan, sai ya ɗauka ba wancan, ya yi suna, ya fi shi suna da kuɗin tsiya, sai aka kama mai zakka. Wai har tausayin shi yake ji. Shi ne wata ran an kai zakkar, ya ansa, ya godiya. Masu kawo zakka sai ta yi da daraje kai ya je gaida mai gidan. Wallahi tallahi yalla ya kwana biya kaso, alhamdulillah, mun gode. Ya godiya, ya godiya. Ya ce zakka na ga an kawo min da ita kamar yadda aka saba. Ce Allah to ai haƙuri haka nan abin da mutane suna, ya ce mai gida wallahi wannan ka san abin da ka koya mana mun samu. Mun ma'ana muna samu abin nan yana mu ya kamata a ce mun ba wasu ne. Da wannan na gani ya kamata a ba waɗanda suka fi ni buƙata. In ma da wani abu wasu mutane za a sa a turo mu sa cikin listin da ake abin nan. Ya dai lallaba mai gidan. Ya ce to shikenan babu komai insha Allah ba komai, bari a ba wasu, wani ya ɗan shi wannan kai ma ka ji abin. Kuma aka tashi da yawa ake tura mai. Multibillionaire ne mutumin. Shi fa yaron da ake aikawa kenan. Shi ne yaro. Ai in baka san kuɗi ba malam, ka je ka sami irin tsofaffin nan malam. Wallahi wani in yi maka wani budget ɗin. Wani mai gidana, Allah ji ƙanshin rahama, ya rasu, Malam Abdullahi mai wuƙa. Ya ce ya je siyayya a Kano ne. Zai sayi irin kayan irin ɗan kolin nan da kaza da kaza ka zai sayayya. Sai aka ce mai to, wai shi yana gani ya tara kuɗi, ya tara kuɗi wajen ₦300 a lokacin nan. Za a yi sayayya sosai. Sai aka nuna mai wani shago irin wannan alhazan, shagon kaman ba komai haka. Da ya farar rigar shi. Aka ce ka je can wajen za ka samu, wasu ya ɗin siya sauran na 'yan kasuwa ne, shi ne yana jin shi fa, ya ne fa. Sai ka je wajen Alhaji wani watakila za ka samu cikon kayan. Shi ne sai je tar da shagon kaman ba komai. Ce Alhaji ina son masalla ne da kaza da kaza. Ya ce to ta nawa kake so yaro? Sai ce ni ai ban ga kaya ba, da yawa kuma zan siya. Shi ya ɗaukan ya ce akwai za a ɗan buɗe wata 'yan loka ne a ɗebo 'yan kaɗan. Shi fa da yawa zai siya ne. Ya ce a yaro ta nawa kake so ne? Ya ce a'a shi da yawa yake so ne. Ce to shi kenan. Ya ce wane eh ku kashi sto na kaza, in ya gama a kashi na kaza, in ya gama kashi. Ina ba da fahimta. Aka je aka buɗe sto ya ga sama da ƙasa bai ga waje ba, aka ce to kaga wannan ya a to a tsaya daga nan ma tukuna.
Allahu akbar. Wasu ne in suke kuɗi sai su yarda da Allah sosai. Malam Albani taɓa mu labarin wani a Kano, shi ma aka yi. Da ya kuɗin, ya kuɗin, ya kuɗin, ya kuɗin, sai ce da shi da 'ya'yan shi kowa yanzu koma karatun addini kawai za a yi. A je makaranta da safe, a je da rana, a je da aikin karatu kawai za a yi. Sai aka rufe shaguna. Sai aka fara gulmar cewa ya kare, ya samu kare arziki. To shine da ya tashi wata oda duk sai da rikita kasuwa gaba ɗaya. Yasa aka je aka wata oda aka ciccike aka duk kaya suka sauka. Ina fata fahimta. Su ba su fahimci ya ga to yanzu shi kuɗin da ya nema da shi da iyalan duka an wuce abin da ake buƙata, bari a koma wajen Allah Maɗaukakin sarki. Ka san suna da wannan abun Kano, na san suna da wannan ɗabi'ar da yawa, dan na ɗan zauna a Kano. Kun fahimci abun? Allah sanar da za ka yi zuwa ka je shagon mutum ƙarfe 11 ce bai fito ba, 12 fa bai fito ba. Wani fa sai wajen la'asar zai ɗan leko. Ya zuwa ɗan dudduba ya kaza kaza, Alhaji wane ya ɗauki kaza, wane ya baras kaza, wane kaza kaza, shikenan. To dan ya ɗan aka ya ɗan sha ya farashi kawai shikenan, sai ya ƙara hawa babur ɗin shi kawai koma an gama. Da wahala ka samu mutum ya kai ya kawo ba makaranta da yake zuwa. Mu kuma mu a nan Zaria idan mutum ya kai kawo yana ƙara nesa da makaranta ne. Ka duba duk wajen nan ba wani alhajin birni a wajen nan kaf, ba wanda zai zo ya maka wannan kara ba, sun fi ƙarfin wannan karatun, ba ruwansu. Haka ne ko ba haka ba ne? Ba ruwansu da wannan abu. Hasali ma faɗa suke da malaman. Idan kamar mu dai masu karamban ɗinke ɗinken kaya, in ka ɗinka ma su gani haka je jibe yana talaka yana sa kaya irin wannan abun, to ai ba kai ka bani ba, da ka kawai zai kai mun godi na tara kuɗi na siya, ko ba haka ba? Ban taɓa zuwa kuma ce kuma dan Allah taimakan ni ba, me maka zafi? Sai ga yana jin haushin wani abin nan. Shi abin da yake so in ya ga wani malami ko ya gan shi rigar ba guga, za ce wannan malamin Allah ne, ya ba guga nan bakin ya yi yelo yelo. Ka gane? Wato siffa ta kaskanci da wulakanci da yawa haka suke so su ga malamai masu addini da usadai, ba sa son su gan da wani haske gaba ɗaya a rayuwa. Amma wallahi a yankin da ba Zaria ba, ba haka take ba, ba haka take ba. Ka je Kano ka gani da suke malam, mutum ɗaya sai ɗinka malami riga guda 50 kuma yana alfahari. Ana cewa kamar nan muna wanda aka ce wani baka da musulmi, sai kuna je ya ɗauko katan 10 ya kawo, ya ce ga yana arba ɗalibai wani kaza kaza. Amma mu yanzu duk wani mai kuɗi kana tson ka ce mashi ga wani aikin alkhairi yayi, sai kaɗan daga cikinsu. Kana tson ka ce fa ba fa kai zai wa ba, zai wa abin da zai mai amfani ne wanda ba dan da ka taimake shi ka gaya mai ba, asarar wannan kuɗin zai yi. Me asara? In ka mutu ka ba su baka da lada. Duk kuɗin da ka tara ka mutu ka bari ba ka da ladan komai. Eh, muna tarawa yara ne, ka san duniya uwa ya canza, na yara ne wannan abu, duk ka gama tara masu baka da lada. Ina fatan fahimta. Amma abin da kai shine naka, kamar da manzo Allah ya faɗa, ayyukum malu warasatihi ahabbu ilaihi min malihi. Ko wa ya fi son dukiyar shi magada akan da suka ce wa zai yi haka ya Rasulullah? Ce abin da ka gabatar, annabi ce shine naka, abin da ka bari kuma fa wannan ba naka ba ne. To amma zaka je ka ce Alhaji, eh, wato wajen nan kaga ana buƙatar ɗalibai suna zuwa karatu a ɗinke shi da littafai wajen nan gaba ɗaya, ₦50 miliyan kuma za ta yi wannan aikin. Kai, ba miliyan 50 a sa littafai kawai aje. Sai ka ji malam, wai malam yake abin nan, ni daga ₦500 na tafi sabilillahi. Ibada shi sa ko tallan aikin alheri ma ba a musu, amma akwai tsilli tsilli da ake igawa gaskiya, tsilli tsilli. Na'am.
Wayanda suke cewa ‘ya'ya na magada idan suka yi amfani da dukiyar mahaifi suka yi aikin alkhairi, shi ma zai sami ladan aikin alkhairin da suka yi. Wannan kuma daidai ne?
Gaskiya ne, idan kawai 'ya'yanka tarbiyya suka yi aikin alkhairi, kai ma za ka samu wannan kamasho ɗin. Amma abin da ka tara ka ba su shi ne muke magana, ka bar masu ladan me za a ba mutum a wannan? Yanzu fa sai in sun ga dama sun gina maka masallaci, ko sun gina masallaci, ko sun gina bohol, ko sun sarka, shine za ka samu.
Idan da za su ƙin wannan abin gaba ɗaya, baka da komai, baka samu abun nan ba. Kuma da yawan galiban yayin da ake wannan abin, za ga cewa ƙosa suke a mutu su wasa da dukiya kawai, dan ba su ma san wahalata ba. Wani ma saboda jaraba da Allah ma za ka ko ci da kanshi bai iya yi, bai iya ci. In ka sai nama zai zo ce maka aina Allah abin kwaɗayi bai kaɗan, sai ɗauki tsoka ɗaya sai jefa maka. Gashi ga mai balangun kusa da shi, kana bayan gashi gashi. Wannan ba azaba ba ce? Wallahi azaba ce. Kana da kuɗi kana so amma baka iya sai. Wannan kasa sai haka ya duba ka, amma kayan na da kyau, nawa kenan? Ka faɗa mai sai ce kai guda kaza kenan. Amma kuma zai siye ka, inda ana sai da mutum zai siye ka, amma ka ga wanda ya shiga cikin matsala, wallahi shiga cikin wahala a rayuwarsa. Allah dai shi kyauta. To jama'a, mun gama da wannan babin ko wannan masail din. To mu koma kan babi. Wa alaikum assalam. Na'am.
Na ce idan ya kasance kuma mutum akwai waɗansu wanda suke tare da shi, shi yake riƙe da su, su ma zai fita musu, bi ma'ana kamar a ce yayansu ya rasu, sai ya kasance 'ya'yan yayansu suna wajen shi, su ma zai fitar musu.
Zai fitar masa matuƙa yana da hali. Ibda biman ta'ulu ɗin nan duk shine umumin karatun. Babul amri bi ikhraji zakatul fitr qabla salati. Babu zai mana tattauna bayanin umarni da manzo Allah yana a fidda zakar kono kafin a tafi sallah. Lalle ilallan kafin zuwa sallah idi mutum ya fidda wannan zakar kono din. Za mu tattauna malamai cewa to kuma idan bai fitar ba fa, sai nan da kwana 2 bayan sallah, da kwana 2, kwana 3 ya fitar. Wani ana magana wanda ke da shi ne fa. Kun fahimci wannan abun? To za mu tattauna mu je. Malam ce qala haddathana Yahya bin Yahya qala akhbarna Abu Khaythama an Musa bin Uqba an Nafi an Ibn Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amara bi zakatil fitr an tu'adda qabla khurujin nas ila salah. Malam ce Yahya dan Yahya ba mu hadisi daga Abu Khaisama, ya ba shi hadisi daga Musa dan Uqba, daga Nafi, daga Ibn Umar, Allah ƙara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, amara bi zakatul fitr, ya ba da umarnin fidda zakar kono, an tu'adda, cewa abada, qabla khurujin nasi ila salati, kafin mutane su fita zuwa sallah. Jama'a kuma jawabin ko? To wannan shine lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nassanta. Kuma wannan hadisin kaɗai ya kawo ko? Yawa, ya ce qala haddathana Muhammad bin Rafi qala haddathana bin Abi Fudaykin qala akhbarana Dhahhak an Nafi an Abdullah bin Umara anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amara bi ikhraji zakat al-fitr an tu'adda qabla khuruj an-nas ila salah. Wancan dai hadisi ne malam ya sake mai ta ta hanyar daga Abdullah dan Umar, Allah ƙara masa cewa manzon Allah ya umarni a fidda zakar kono, a fidda ita ko an tu'adda, a ba da zakar kono qabla khurujin nasi ila salati, kafin a ce mutane sun fita zuwa sallar idi. Jama'a kun fahimci wannan abun? Don haka magana ƙwara ɗaya shine cewa lalle ana fidda zakar kono ne a wani lokaci, a lokacin da za a fita sallar idi ko kuma kafin fita sallar idi din. Malam ana ce ikhtilafu al-masalatu thalitha fi ikhtilafi al-ilmi fi waqti wujubiha. Malamai sun saɓani game da lokacin wajibcinta. Qala Ibn Qudama fa amma waqtu wujubiha fa huwa waqtu ghurubi shamsi min akhir yawmi Ramadan. Lokacin da ta zama wajibi shine lokacin da rana ta faɗi na wuni na ƙarshe na ranar Ramadan, ranar 29 in an cika kuma ranar 30. Fa inna tajibu bi ghurubi shamsi, da tana wajibi da faɗuwar rana min akhiri shahr Ramadan, na ƙarshen watan Ramadan. Don haka sai ce fa man tazawwaja, don haka duk wanda ya aure, aw malaka abdan, ko ya mallaki bawa, aw wulida lahu waladun, ko aka haifa masa ɗa, aw aslama, ko ya musulunta, qabla ghurubi shamsi, kafin rana ta faɗi, fa alaihi alfitra, to zai ya ba da zakka kono. Ja kun ga lissafin ai. Eh, Yau ana 29 ga watan Ramadan sai wani ya musulunta. To wanda ya musulunta akwai zakka kono akan shi ko babu? Anan Ibnu Qudama yana cewa mene? Akwai zakka kono. To amma shi ya azumi? Wanda ya musulunta yau kaga ba azumi. Da haka zance wanda ke zahiri shine shi ba zai ba da zakka kono ba, domin tuhuratul lisa'imina wa laysa min as-sa'imina. Ina fatan ku fahimta.
Yara shi ko wanda mutum zai ba da nasu shi ma ba da sani ba.
To ai su mauludi ne fil islam, ƴaƴan musulmai ne wannan akewa. Shi kuma yanzu ana bin wadda ta zama wajibi a kansa, shi yanzu ya musulunta yau, ka fahimta, kuma bai wannan azumi din ba. Yanzu ka ga an ce tsoratul sa'imina, wancan yara da ake fitan masu fa, saboda ito magana ka tana gaskiya, ka dawo da ni kan hanya. Idan ya zama cewa za a wajabta ta akan yara ko, to me yasa aka wajabta ta kenan? Saboda su musulmi ne, to shi ma zai wajibi a kansa. To amma mun kalli lafazin hadisi cewa duhuratul lisa'imina, to kaga zai zama wajibi akan wane kenan? Wanda ya ce abin da haka waɗanda suka ce sai shi in ya musulunta, da kuma suka ce in ya musulunta yanzu babu zakka kono a kansa, sun kalli lafazin wancan cewa tsarki ga mene. To wanda suka ce kuma za a yi zai zakka a kansa, kamar shi malam da ya kawo Ibnu Qudama a nan, sun ka kasance shi a me kenan? A musulmi. Allah ke. To zancen da nake gan zai fi dacewa insha Allah ta'ala shine duk wanda yake musulmi zakka na kansa. Misali kuma kamar musulma da bai da lafiya, akwai wanda bai samu ya azumi ba gaba ɗaya, to ya zai fidda zakka ko ba zai fidda ba? Zai fidda a matsayin me kenan? A matsayin musulmi. Kamar matar da ke jinin biki, ita ma kaga ita ma ta fidda a matsayin ta na mene? Na musulma kenan. Amma in an danganta abin da lafazin wannan hadisi tsoratul lisa'imina, to zai hukunta cewa sai fa wanda ya azumi kenan. To kaga yara kuma ba su yi azumi ba. Allah sa mu dace. Barakallahu fikum. Sai mana ce man tazawwaja amalaka abdan aw da waladan aw aslama qabla ghurubi shamsi fa alayhi alfitra wa in kana ba'al al-ghurubi. Idan kuma sai da rana ta faɗi aka wancan abubuwan fa, ya musulunta ko ya aure ko kuma aka haifa mai da, lam talzamhu, a nan sai in ya ga dama, bata zama lazimi a gare shi ba. Walau kana hin alwujubu mu'assiran, da zai zama lokacin da ta zama wajibi shi yana fama da talauci, thumma aisara fi lailati tilka, amma a daren kuma Allah ya kawo masa, zai ba da ko ba zai ba da ba? Sai ya ce aw fi yawmi, ko kuma a wunin, haka ne ko? Aw fi yawmihi lam yajib alai shay'un, shi wannan yake cewa bai zan wajibi a kansa ba, in ji Malam Ibn Qudama kenan. Walau kana fi qatl wujubi muysiran, da lokacin da yake kuma lokacin zan wajibi a kansa mai wadata ne, sun mu'sira, sannan daga baya zama talaka, lam tasqut anhu. Ibn Qudama a mazhabinsu na Hanbaliya ya ce wannan bata faɗi da shi, bata faɗi a kansa ba, amma dai la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah samu dace. To sannan malai fa tattauna matsalar cewa shin ana iya ba da ita a wani lokaci ne? Kun fahimta? Wasu ka ce ana iya ba da ita zakar kono tun farkon shigan wata. Kun fahimta? Amma wannan magana ce da ba ta da goyon baya gaskiya na daga salaf na salafu sale. Amma ya tabbata daga Sabula dan Umar da sauran sahabbai cewa sun kasance suna ba da ita zakar kono kafin kwana 2 ko kafin kwana 1 da sallah. Ma'ana yau ana azumi 27 ko 28, salaf sun kasance suna barwa. Kun ga hadisin Abu Hurairah wanda ke cikin Bukhari, da Abu Hurairah aka sa shi gadin zakar kono. Kun fahimta? Ya kama ɓarawo, kwana nawa suke suna zirga-zirga da shi? Kwana 3. To kaga wanda yana cewa mene? Ashe salaf suna ansar, suna far zakar kono tun kwana 3 kafin mene? Kafin sallah kenan. Kuma kamar da shi Abdullahi Umar aka rawaito daga gare shewa, kamar da ke cikin Bukhari da cikin Muwatta, cewa sun kasance sahabban manzon Allah suna fitar da zakar kono kwana 2 ko kwana 3 kafin sallah din. Da haka in mutum ya yi haka babu laifi insha Allah ta'ala. Jawo kun gane? Amma wata 1, wata 2, wasu ka ce a shekara ko in ka bayar, To aka ga ya karo da fa'idar da ake nema a wannan ranar sallah ɗin kenan. Allah samu dace. To wannan shine abin da malai tattauna a ƙarshen wannan babi. Sai ma bai na ga malai ce babu bayanin ithmi mani'iz zakati, babu zai bayani na zunubi na wanda ya hana zakka. Duk da hadisi za mu kanta yana maganar zakkar menene? Zakata ta dukiya, ko ba haka ba? Yawwa, ba zakkar kono kadai ba. Malai ce qala haddathana wa haddathani Suwaid bin Sa'id qala haddathana Hafs ya'ni ibn Maisara الصنعاني عن زيد بن أسلم أن أبا صالح الذكوان أخبره أنه سمع أبا هريرة يقول قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم ما من صاحب ذهب ولا فضة لا يؤدي منها حقها إلا إذا كان يوم القيامة سفحت له صفائح من نار فأحمي عليها في نار جهنم فيكوى بها جنبه وجبينه وظهره كلما بردت أعيدت له في يوم كان مقداره 50,000 سنة حتى يقضى بين العباد فيرى سبيله إما إلى الجنة وإما إلى النار. قيل يا رسول الله فالإبل؟ قال ولا صاحب إبل لا يؤدي منها حقها ومن حقها حلبها يوم وردها إلا إذا كان يوم القيامة بطح له بقاع قرقر أوفر ما كانت لا يفقد منها فصيلا واحدا تضعه بأخفافها وتعضه بأفواهها كلما مر عليه أولاها رد عليه أخراها في يوم كان مقداره 50,000 سنة حتى يقضى بين العباد فيرى سبيله إما إلى الجنة وإما إلى النار. قيل يا رسول الله فالبقر والغنم؟ قال ولا صاحب بقر ولا غنم لا يؤدي منها حقها إلا إذا كان يوم القيامة بطح لها بقاء قرقر لا يفقد منها شيئا ليس فيها أقصاء ولا جلحاء ولا أضباء تنطحه بقرونها وتده بأضلافها كلما مر عليه أولاها رد عليه أخراها في يوم كان مقداره 50,000 سنة حتى يقضى بين العباد فيرى سبيله إما إلى الجنة وإما إلى النار. قيل يا رسول الله فالخيل؟ قال الخيل ثلاثة، هي لرجل وزر وهي لرجل ستر وهي لرجل أجر. فأما الذي هي له وزر فرجل ربطها رياء وفخرا ونواء على أهل الإسلام ونواء على أهل الإسلام فهي له وزر. وأما التي هي له ستر فرجل ربطها في سبيل الله ثم لم ينس حق الله في ظهورها ولا رقابها فهي له ستر. وأما التي هي له أجر فرجل ربطها في سبيل الله لأهل الإسلام في مرج وروضة فما أكلت من ذلك المرج أو روض أو الروضة من شيء إلا كتب له عدد ما أكلت حسنات وكتب له عدد أوراثها وأموالها حسنات ولا تقطع دولها فاستنت شرفا أو شرفين إلا كتب الله له عدد آثارها وأورواثها كينانكو حسنات. ولا مر بها صاحبها على نهر فشربت منه ولا يريد أن يسقيها إلا كتب الله له عدد ما شربت حسنات. قيل يا رسول الله فالحمر؟ قال ما أنزل علي في الحمر شيء إلا هذه الآية الفاظة الجامعة: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. To wannan shariran hadisi gashi nan dai. An fahimta? To amma ina ganin wannan hadisi saboda tsawon shi za mu haƙura sai in Allah kai mu gobe.
Sai mu zauna mu tattauna shi, musamman yau ni ban zauna ba, na gaji sosai. In Allah kai mu gobe sai mun taɓa kanta a cikin Sahih Bukhari wannan hadisi din. Abin da ka faɗa daidai, Allah ba mu lada, kurakuran mu Allah kafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bainana wa baina ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa mat'ina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك وأتوب إليك.